بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, ni mai magana Abu Abdulrahman ne, Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Ina magana ne daga Markazu Salafiya, Maje Road, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 7 ga watan Jumada Thani, hijira na da shekara 1430, wadda ta daidai da 31 ga ainihin wato watan Mayu, shekara ta 2009. Mai kallonmu da sauraronmu, wannan ƙasar da kake saurare shine na biyu. Ka yi ƙoƙarin samun ƙasar na farko, wanda dalilin yin wannan ƙasar ɗin shine ainihin wato bikin kewayowar ranar demokuraɗiyya, ranar 29 ga watan Mayu na kowace shekara, ya kai bikin cikar demokuraɗiyya wadda ainihin wato ta kai shekara 10 da cika a Najeriya. To mu makiyan demokuraɗiyya ne, kuma mu masu wa demokuraɗiyya fatan sharri ne, domin dama masharranciya ce. A wannan ƙasar kuma da kake saurare, dama sunan shi kenan demokuraɗiyya. Dalilin kuma sa mishi demokuraɗiyyar shine dai dalilin da Allah ya sanya wa Suratul Kafiruna Suratul Kafiruna, wato yawan maganar kafirai a cikin surar, da kuma manufarta ita ce mai baran-baran da kafirai, shi yasa aka sa mata Suratul Kafiruna. To yawan magana akan demokuraɗiyya da sharrinta da kuma baran-baran da demokuraɗiyya, shi yasa muka sanya wannan kaset Demokuraɗiyya. Na biyu, mun bayyana ma'anar demokuraɗiyya a wurin 'yan demokuraɗiyya da kuma bayyana ƙaryar wannan ma'anar. Mun bayyana manufar demokuraɗiyya a wurin 'yan demokuraɗiyya da kuma tabbatar da ƙarya da munafuncin da ke cikin wannan manufar. Sannan mun bayyana cewa demokuraɗiyya dai yaudara ce da ake wa ainihin al'umma domin ainihin a kashe rayukansu, a kwaci mulkin da za a ci dukiyarsu, a danne su, a turmushe su, a sa musu jama'ar da ba sa so su mulke su a lokacin da ba sa so, a yadda ba sa so, a idda ba sa so, su yi musu abubuwan da ba sa so. Sannan muka ce demokuraɗiyya ko kaɗan ba ta yi daidai da siyasa ba. Siyasa daban, demokuraɗiyya daban, ba abin da ya haɗa su. Don haka muka ce an yaudari ustazai masu hamasa da ɗumin kai da zafin ƙirji a wajen ainihin wato son addini, sai aka ce musu ai demokuraɗiyya ita ce siyasa. Sai suka tashi suna ta shirme saboda ƙarancin ilimin addini da kuma rashin sani da wayewar kan menene duniya take ciki. Madadin su fahimci cewa demokuraɗiyya ita ce kafirci, siyasa kuwa hanya ce da annabawa da salihai suke bi wajen shugabancin jama'a da aiki da shari'a. Amma kawai sai aka cuce su, aka fassara musu cewa ai demokuraɗiyya ita ce siyasa. Sai suka ainihin tashi kawai suna cewa siyasa kafirci ce. Muka ce ustazai masu zafin kai da ɗumin ƙirji sai su yi ƙoƙarin kawar da wannan kuskure nasu, Allah ya kiyaye. Sannan duk abin da ya taso su rinka neman shawarar ƙwararru da masana akan haka. Sannan mun fara magana dangane da cewa za mu yi magana dangane da aiki da wata doka wadda ba dokar Allah ba ga ƙasa. To a wannan ne lokaci ya ƙure mana a wancan ƙasar na farko, don haka waɗannan maganganun da kai mai saurare ka ji, na takaita abubuwan da ke cikin ƙasar ɗin farko ne don in zaburar da kai a ainihin ka je ka samu wancan ƙasar ka saurara insha Allahu ta'ala. Kuma waɗannan jeren giyar kasusuwa dukkan su mallakar cibiyar Darul Hadithi Salafiya ce, bata kuma halatta wa kowa kofin su ko yaɗa su ba, sai dai ka aiko a inda ka ga lamba waya ko adireshi, ko guda nawa kake so za a ainihin wato siyar maka ko a sarar maka, ka je ka ci gaba da yaɗawa insha Allahu ta'ala. Daga cikin abubuwan da na ce zan yi magana a yanzu waɗanda suka rage shine bayani dangane da hukunci da wani abu wanda ba Allah ne ya saukar da shi ba. Sannan zan yi magana akan to a cikin haka akwai dokokin da yake ba su karo da dokar Allah ba. Kama a ce idan ka zo mahaɗa ka za ka kewaye randa, to ina hukuncin ka karya doka ka ce ba za ka karya randa ba, za ka kewaye randa ɗin ba, za ka tsallaka ne, in ya so ma ku yi karo ko ma menene, domin wanda ya sa dokar baya hukunci da doka Allah. Ina hukuncin yin haka? Shine hukuncin bin civil law of the land. Sannan matasa sun shiga cikin hayaniya da hargowa. Duk wanda aka ce na hukunci ba da dokar da Allah ya saukar ba, kazam sai a ji sun ce kafiri ne, bayan ga ayoyi kuma suna cewa kafiri, zalimi, fasiki. To ba tare da wani bayani ba, kawai su sai su ce su sun ɗauki kafircin saboda tsabar zafin kai da kuma ɗumin ƙirji da kuma rashin ainihin samun ƙwararrun malamai waɗanda za su yi musu bayani da fassara akan haka. Za mu yi bayani akan haka insha Allah ta'ala. Sannan muka ce za mu yi magana dangane da siyasa. Mecece siyasa? Me dalilin yin siyasa? Menene kuma ainihin wato manufofi na siyasa? Sannan insha Allah ta'ala za mu yi magana akan siffofin shugaba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi wa ɗa'a. Na kawo wasu littafai masu ɗimbin yawa waɗanda kaɗai na ce na zo da su ne don in buga misali a kansu. Sannan na ce amma littafin da zan fi dogaro da shi shine wani littafi wanda ya tattaro fatoyi na ainihin manya-manyan malaman duniya irin su a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a Sheikh Al'allama Abu Abdullah Abdulaziz bin Baz, Allah ya gafarta musu, da kuma a Sheikh Al'allamatul Faqih Al'allamatul Salafi Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Mai kallo na da saurare na da kake jin wannan kaset, lallai lallai ka nemi kaset ɗin da ya gabata, za ka samu wasu bayanai masu ɗimbin yawa waɗanda ina fatan za su amfanar da kai insha Allahu ta'ala. Malamin da ya wannan littafi, ga sunan da ya sanya wa littafin: Alhukumu bi ghairi ma anzalallah, munaqashatun ta'siliyya ilmiya hadi'a li mas'alati alhukumi bi ghairi ma anzalallah. Yace hukunci da wani abu wanda ba Allah ne ya saukar da shi ba. Sai ce tattaunawa game da wannan matsala tun daga tushenta, amma tattaunawa ba ta hayaniya ba, ba hargowa ba, ba zafin kai ba, ta ilimi kuma a natse, game da matsalar hukunci da wani abu wanda ba Allah ne ya saukar da shi ba. Don haka mu ma za mu natsu a ilmance mu tattauna matsala a cikin ruwan sanyi da kwanciyar hankali. In ya so, mai yiwa mu ma daga baya kai ya yi zafi, ƙirji ya yi ɗumi, bayan an gama bin yadda malamin ya yi littafin. Wa yalihi at-tahriru fi mas'alati takfir. Sannan kuma akwai wani ƙaramin littafi wanda ya sanya wa suna Tantancewa game da mas'alar kafirtar da masu mulki. Wa hiya al-fatwa al-mutaakhira, ita ce fatawa ta ƙarshe lil Imam Ibn al-Uthaymin wadda Muhammad Salih al-Uthaymin yayi rahimahullah, tutba'u li awwal marra. Yace karan farko da aka fara buga ta kenan, ba a taɓa buga ta ba wannan fatawar. Don haka duk inda kaga wata fatawa ta Uthaymin akan wannan mas'alar, fatoyin shi ne na da. To a cikin wannan fatawar akwai ƙari, akwai kuma hatta wata matsala wadda da Bin Baz da Albani suka haɗu a kai, Uthaymin ya saba musu. A cikin wannan fatawa ta ƙarshe ya dawo ya dace da su, ya gane cewa su suka dace akan wannan magana. Wanda ya wannan aiki ainihin wato shine Taqdim Sahibul Fadila. Wanda ya rubuta asalin littafin shine Talifu Abi Abdurrahman Bandar ibn Nayif Al-Utaibi. Shi ko wanda ya taqdimi, wato shimfiɗa ga littafin ko acknowledgement, shine Muhammad ibn Hassan ibn Abdurrahman Ali Sheikh, wanda yake udul ifta wal lajnati da'ima wa hay'ati kibar ulama, yana daga cikin manya-manyan malamai da ke zaman ainihin fatawa. Shi mai wannan littafin, domin babin adalci, bari ba ku lambar wayar da za ku same shi, amma ita wannan lambar wayar text ake mishi, kuma text ɗin da Larabci. In kai mishi duk tambayar da kake da ita da Larabci zai ainihin aiko maka. Lambar wayar tashi tun daga Najeriya ne zaka buga ko daga wata ƙasa, sai ka sa +966, +966. In ba plus ba shine sai ka sa 00966, duk ɗaya ne. Plus ɗin yana tsayawa a matsayin 0 guda biyu. Sannan sai ka sa 506264319. Zan maimaita: +966 506 26 4319. Bari in faɗi da harshen Hausa.
00966506264 319. Wannan asali da in ka buga mai waya yana ɗauka, in kai text zai baka ansa. To sai shigantakar da muke kuka da ita a nan ƙasar ta sa dole shi ma ya canza. Ita ce, ɗalibi ne yana so ya magana da malami akan matsala mai muhimmanci, amma saboda shegantaka da rashin ladabi da rashin sanin mutuncin malamai da addini, sai ya sanya.